Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da naɗin Dr. Folashade Yemi-Esan a matsayin mai riƙon muƙamin shugabar ma'aikata ta tarayya. Naɗin, wanda ya fara aiki nan take, ya biyo bayan takaddamar da aka samu kan tsohuwar shugabar ma'aikata Winifred Oyo Ita na badakal wasu kuɗaɗe, wanda naɗin Dr. Yemi zai ba da dama ga hukumar EFCC ta kammala bincikenta game da zargin da ake yi wa Mrs. Winifred Oyo Ita. Kafin naɗin Mrs. Yemi Esan ita ce babbar sakatariya a ma'aikatar albarkatun man fetur ta tarayyar Najeriya. Mai martaba Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya yaba wa matakin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗauka na naɗa ƙwararru a majalisar ba da shawara kan harkokin tattalin arziki. Sarki Sunusi na biyu ya bayyana haka a fadarsa da ke Kano yayin ganawa da manema labarai. Yana mai kwatanta mutanen a matsayin na gaba-gaba kan batun da ya shafi tattalin arziki na ciki da wajen ƙasar nan. Sarkin ya ce naɗin ya nuna aniyar shugaba Buhari ƙarara na yunƙurin dawo da martaba tattalin arzikin Najeriya. Mutane 123 'yan asalin jihar Jigawa da suka nemi gwamnatin jihar Legas ta biya su diyyar naira biliyan 1 sakamakon kama su da ta yi ba bisa ƙa'ida ba, sun janye batun ƙarar ta biyan diyyar kuɗin. An kama mutanen 'yan asalin jihar Jigawa ne tare da baburansu 48 ranar 30 ga watan Agustan da ya gabata a titin Moshalashi da ke Agege a jihar Legas, wanda suka shiga jihar don gudanar da sana'a kamar yadda dokar ƙasa ta ba da dama ga kowane ɗan ƙasa ya zauna inda yake so. Kashi na biyu na 'yan Najeriya mazauna ƙasa Afirka ta Kudu su 319 sun sauka a filin sauka da tashin jiragen saman Murtala Muhammad da ke Legas a jiya Laraba da misalin ƙarfe 7 da mintuna 21. Mutanen da suka sauka a jirgin kamfanin Air Peace ƙari ne kan rukunin farko 178 da suka dawo a makon da ya gabata. Ma'aikatar kula da harkokin ƙasashen ƙetare ta tabbatar da dawowar mutanen cikin wata sanarwa da ta fitar a baya-bayan nan. Majalisar Wakilai ta ƙasa ta gudanar da wani zama na musamman domin karrama shugaban kamfanin jiragen saman Air Peace, Mr. Allen Onyema, kan ƙoƙarinsa na bayar da jirgin samansa wajen kwaso 'yan Najeriya mazauna Afirka ta Kudu. Haka zalika, majalisar ta kuma buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya bayar da lambar girmamawa ta ƙasa ga Mr. Allen Onyema domin saka masa kan yunkurin da ya na ceto rayukan al'ummar wannan ƙasa. Zaman majalisar, wanda shugabanta Femi Gbajabiamila jagoranta, an umarci akawun majalisar Patrick Giwa da rubuta takarda don sanar da shugaba Buhari buƙatar da majalisar wakilan ta bijiro da ita. Daga dai zauren majalisar wakilan ta ƙasa, shugaban majalisar Femi Gbajabiamila ne ya sha alwashin cewa za su yi duk mai yiwuwa wajen ganin cewa al'ummar ƙasar nan na amfani da wutar da suka biya ba tare da katsewa ba. Femi Gbajabiamila ya bayyana haka yayin da ya karɓi bakuncin shugabancin hukumar samar da wutar lantarki ta ƙasa TCN da suka ziyarce shi a ofishinsa da ke Abuja, inda ya jaddada aniyar su na ganin an sauƙaƙa wa al'ummar Najeriya gudanar da rayuwa cikin sauƙi. Daga ƙasashen ƙetare, ma'aikatar tsaron Saudiya ta fitar da wasu baraguzan sassan makamai masu linzami da ke nuna yadda ƙasar Iran ke da hannu ƙarara wajen kaiwa kamfanonin man hari a ƙasar cikin makon da ya gabata. Ma'aikatar ta ce na'urori 18 da ke shawagi a sararin samaniya da makaman ƙara dangi guda bakwai da aka harbo daga yaƙin da ƙasar Yemen ke jagoranta ne suka tabbatar da cewa ƙasar ta Iran na da hannu wajen kai mata wannan hari. Firaministan ƙasar Finland Antti Rinne ya ce kwanaki 12 suka rage wa Firaministan Birtaniya Boris Johnson na ya bayyanar da tsarin da Birtaniya za ta tafi a kai bayan ta fice daga ƙungiyar Tarayyar Turai. Antti Rinne, wanda ke ƙarin haske game da karatowar lokaci, na da ra'ayi ɗaya da na shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron, wanda suka buƙaci Boris Johnson da ya gabatar da managarcin tsari kafin ficewa daga ƙungiyar Tarayyar Turai, inda suka ce ƙin yin hakan wata manuniya ce da ke tabbatar da ci gaba da kasancewar Birtaniya cikin ƙungiyar Tarayyar Turai, wato EU. A ɓangaren wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa Paris Saint-Germain ta ƙasar Faransa ta lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafar Real Madrid ta Spain da ci 3-0 a wasan farko na rukuni na gasar zakar nahiyar Turai da suka fafata a daren jiya. A yau kuma za a fafata wasanni a gasar Europa ta Tarayyar Turai, inda za a buga wasanni da dama. Ƙarshen kanin labaran kenan. A ci gaba da kallo lafiya.